Kashi na 35. Babu mai hawa mota na a gidan nan sai shi, yana min ta'asa da ita, ya bige wannan yau, ya bige wannan gobe. Ta kai har abokinsa yake bawa motata. Ko da na yi zamani na, talakawa suna so na da mutunta ni. Bana kyamatar su ko kaɗan. Haka mahaifinsa ma, amma shi na rasa dalilin da yasa baya son talaka ya raɓe sa ko kaɗan. Idan kun kasa yi masa matsa masa ne, ni zan dawo da shi nan gidan, ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Rumaisa ta ce, wai Abba, Sultan na kake yi wa haka? Me yayi ma haka ne? Kwanakin nan ma baka da magana sai tasa. Ya ce saboda ya ɓata min mota ne. Falon suka yi dariya banda Jidda da ‘yar Mustapha. Ami ta ce kishi ne ke damu mai martaba. Banda haka ban ga abin da mijina yi ba. Rumaisa ta ce ƙyale shi Ami. Yaya Bilal sai ya gyara masa motar, ba shi kenan ba, shi kuma Sultan ya tsaya a tasa motar. Sarki ya ce duk da haka sai Sultan ya dawo zama gidan nan idan har bai canza ba, ya ci gaba da faɗin. Mahaifiyar Zubaida dama ta daɗe da rasuwa tun Zubaida na nan gida. Stepmom ɗinta ce ke riƙonta dama. Ta fi kowa shiga damuwa saboda tana ganin tarbiyyar yarinyar a hannunta yake, kada a zargi ita ce ta ɓata yarinyar. Bata daɗe da guduwa ba ta turo mana saƙon ta yi aure. Ta auri wanda take so, sunan shi Ahmad. Banda labarin Zubaida ta dawo gida sai bayan tafiyarta. Ashe dangin mijin nata ba sa son ta ko kaɗan. Sun addabi rayuwarta wanda dalilin haka Zubaida ta dawo gida neman sulhu da iyayenta. San mahaifin nata ya ƙi karɓar ta har ya gargaɗe ta daga da ta ƙara dawowa gidan tunda ita ta bar shi da kanta. Ta kunya ta sa a idanun jama'a abinda 'ya'yansa maza ba su masa ba sai ita da take mace. Na yi masa faɗa sosai saboda babu wani ci gaba ga korar 'ya mace, bai san halin da za ta je ta shiga ba, ya kamata a duba mata. Zubaida ba ta yi ƙasa da gwiwa ba, ta sake dawowa nan gidan amma tare da mijinta. Tana kuka take roƙon gafara a roƙa mata mahaifinta ya yafe mata. Na lura mijin yana son ta gaskiya. Tun daga lokacin da suka bar nan ban ƙara saka ta a idanuna ko labarin ta ba, kuma babu wanda ya taɓa cewa ya ganta a wani go. Na dai san mijin ya ce zai bar ƴan uwansa tun ba sa son Zubaida, kuma shi kansa saboda dukiyarsa suke tare da shi, har suke son aura masa wata ƴar uwarsa. Sai bayan wasu shekaru ne ƴan uwan mijin nata suka aiko mana saƙon mutuwar Zubaida. Mijinta ya riga ta rasuwa kafin ita, amma ba mu taɓa sani ba kuma ba ta nemi mu ba, kuma ba su taɓa gaya mana cewa akwai rabo tsakaninsu ba. Da mun san da cewa ta bar ƴa da tuni mun daɗe da nemo ta, ba sai an yi riƙonta a wani guri ba. Zubaida ta saka maki Hawwa'u saboda sunan mahaifiyarta ne, sai ta ɓoye sunan tana kiran ki Jidda. Su waye suka riƙe ki Jidda, ko ƴan uwan babanki ne? Jidda ta girgiza kanta a hankali tana jin wata natsuwa na shigo mata ta ko ina, tana jin kanta kamar ba ita ba. Idan mafarki take yi kada Allah ya tada ta a wannan barcin. Ta fi so ta dawwama a cikin mafarkin. Ta rasa wani irin farin ciki za ta yi, wace godiya za ta yi wa Allah. Amma ita a wurinta abin kunya ne a ce ‘yan uwan babanta sun kasa riƙe ta. Ta yarda lalle haƙurinta shi ya kawo ta ga haka. Ta kasa magana, jikinta rawa yake, sai motsa baki take tana son magana. Tark Jidda ta ji muryar ‘yar Mustapha na mata magana. Ta ɗago a hankali tana kallon sa, ya gida mata kai alamar ta yi magana. Ta share wasu hawaye kafin ta haɗe yawu da ƙyar tana kallon mai martaba. Ta ce ba su bane. Aminiyar umma na ta riƙe ni. Sanda na taso na fara wayo suka gaya min dalilin da yasa umma na ta ba da ni a gurin su, saboda dukiyar babana kawai ƴan uwansa suke so. Bayan mutuwarsa, bayan da basu yi ba don su karɓi dukiyar hannunta ta ƙi badawa, sai da ta soma rashin lafiya ne sai ta raba dukiyar biyu, ta raba masu. Kana ta bawa waɗanda za su riƙe ni sauran da cewa su kula da ni da amana. Amma ni na san umma na, har yanzu ina ganin ta a idanuna. Na san mutuwarta amma ban san waye babana ba. Tun ban yi wayo sosai ba aka ce ya mutu. Kuma waɗanda suka riƙe ni sun sha kai ni dangin mahaifana, suna man wulaƙanci ba za su karɓe ni ba. Tun daga lokacin Hajiya da Abba ba su ƙara kai ni ba har sanda na girma, na mallaki hankalin kaina. Amma yanzu alhamdulillah sun waiwaye ni kuma suna bani kulawa tun da sanda na samu matsalar ƙafafu sun zo gani na, kuma har Jamani ma sun je. Na sami iyayen kirki masu amana, su riƙe ni da zuciya ɗaya daidai da minti ɗaya, ba su taɓa min gorin rashin iyaye ko wani abu nasu ba. Sun ba da tarbiyya da rayuwa mai kyau wadda har gobe da su nake takama. Sannan Allah ya min kyauta ta biyu da miji na gari wanda ya san kansa da haƙƙin aure, wanda ya jajirce wajen nuna wa duniya ni kaɗai ce tasa, farin ciki na shine nasa. Ya bani soyayya da kulawarsa tun ban fahimci menene auren ba. Ya so ni sanda ina mutum, kuma ya so ni sanda bani a mutum, sanda na nakasa. Ko sau ɗaya bai taɓa nuna ƙyama ko son guje min akan abin da ya same ni ba. Shi ke rarrashi na yana kwantar min da hankali har zuwa sanda na samu ƙafafuna suka dawo min.
Ta sa hannu tana goge wasu ƙwalla. Shine farin ciki na, farin cikin rayuwata da 'ya'yana. Su Umma suka ce, "Alhamdulillah, tunda kin samu rayuwa mai kyau Jidda, babu abin da ya kai farin ciki a duniyar nan kamar samun iyaye na gari da miji na gari, su ne abokan rayuwa." Afiya ta ce, "Amma duk da haka Umma, na tausaya mata. Duk yanda wani zai riƙe ka ba zai kai na jinin ka ba. Tsakanin harshe da haƙori ana samun matsala, ballantana mutum da mutum. Ai koya ne sun taɓa bata miki ko Jidda? Duk da sun yi ƙoƙari, amma ba a rasa wani abin ba." Jidda ta yi murmushi kawai ta sunkuyar da kanta. Ramaisa ta ce, "Ashe Jidda yar mu ce, she's our daughter." Mai martaba ya ce, "Jidda, bata gaya min me ya samu kafar ki ba, kin yi accident ne?" Gaban ta ya faɗi, ta dubi El Mustapha. Buɗar bakinsa sai cewa, "Just tell them Jidda, they are your family." A hankali ta bayyane masa komai da ya faru da ita tun bayan aurenta har kawo yanzu da haɗuwarsu da Mira. "Wace ce wannan uwana?" Abiya ta tambaya tana tasowa daga kishin gidan da ta yi. "Wani mataki aka ɗauka a kanta?" Jidda ta yi carab ta ce, "El Mustapha ya yanke mata hukunci, kuma iyayenta ma sun." Afiya ta katse ta, "Wannan ba hujja ba ce. Saboda mijinki yarinya ta cutar da ke, ki ce iyayenta? Me ke damun ki? She is trying to kill your son in front of you. Har ke maganar an hukunta ta? Wani hukunci ne aka mata? Kafar ta aka cire ko hannun? Ita wace irin zuciya ce da ita har take iya fuskantar ki ta ƙara auren mijinki ba tare da kin cire mata kai ba? Kin san yadda na yi da Nabila, yarinyar da ta yaudari mijina da iyayena, ta tarwatsa farin cikin gidanmu? Lalle ba ki da zuciya irin tamu, kamar ke ba jinin sarauta ba." Afiya ho, why all this? Ta ce fa ta yafe mata. Beside ma, ya mijinta ya hukunta ta aka ce. Afiya ta tashi tana faɗin, "Ni wannan hukuncin bai min ba. Sam, ba a majid da adalci ba. Abba, kai wani abu kai." Jidda ta ce, "Ni fa na yafe mata. Don Allah ku ƙyale ta, komai ya wuce. Iyayenta sun ba da haƙuri, sun nuna damuwa. Yanzu idan na ce ‘yan uwana su rama ma abin da ta man, za su ga ba masa kara ba." "Shut up please." Afiya ta katse ta a fusace. Za ta yi magana Ami ta katse ta ita. "Me ke damun ki Afiya?" "Amma Ami," sarki ya katse ta. "Ba ruwanki, wadda aka malaifi ta ce ta yafe, ba ruwanki." Afiya ta ce, "Allah ne Abba, ko yanzu na ganta sai na kifa mata mari. Na tsani yarinya." Ta fice ta bar falon. Rumaisa ta soma dariya tana faɗin, "Kishi ke dama Afiya, kun sani. In dai akan miji ne ba ta haɗa komai da shi ba." Sarki ya ce, "Ai magana ta ƙare yanzu. Jidda jikanya ta ce, ki aika wa iyayen naki gobe su zo, ina son na gansu. Kakanki mahaifin Zubaida baya ƙasar, dama gobe yake dawowa." Ya dubi Rumaisa yana faɗin, "Kira mu Maina ya zo gobe, ina son ganin sa. Za a haɗa Jidda da danginta ta san su, su ma su santa." El Mustapha ya godiya cikin farin ciki, haka yake ji kamar shine gaban iyayensa. Ashe Jidda yar dangi ce? Ya ji girma da matsayinta sun ƙara a zuciyarsa. Sarki ce, "Amma Jidda ba za ta bi ka ba tukunna. A bar ta yau zuwa jibi a cikin 'yan uwanta." Farin cikin da ke fuskar El Mustapha ya gushe, ya ɓata fuska. Ta ya zai iya bar musu Jidda har tsawon kwana 2? Ina ma laifin ya je da ita gobe ya dawo da ita ta yi ni tare da su. Rumaisa ta tashi tana faɗin, "Zo mu je daughter mu. Ki saki jikinki da mu kamar da ma kin yi rayuwa da mu. Mu ƴan uwanki ne." Jikin Jidda ya sanyi daga yanayin fuskar El Mustapha da take kallo. Rumaisa ta ja tuyin suka fita tana kira, "I love them, masu kyau kamar babansu." El Mustapha ya fito ɗauke da Aira. Yadda Jidda ta biyo bayansa suna fitowa ta dube sa. "Ka daina fushi, abinda baka so bana so zan bi ka." Tausayinta ya ji ya murmushi yana faɗo, "Ko bana so dole na haƙura na bar ki ga ƴan uwanki. I will miss you so much. Ni kaɗai a wannan gidan yau? Ni ma gidan mu zan je na kwana Jidda." Ta fashe da dariya tana kallon sa. "Ka zo mu kwana a nan Jiddatul Musti. Gidan zai maka girma a yau ɗin." "Wallahi kuwa Jidda." Ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Ai ba yanzu zaka je ba, sai an jima. Zo mu je ka kira su Abba a waya ka gaya masu saƙon sarki." Suna haka kiran Mira ya shigo, ‘Yan Mustapha ya ɗauka kafin ya magana, ya ji Mira na faɗin, "Yanzu ake ban albishir, Jidda ‘yar Anti Zubaida ce, ina taya ku murna." El Mustapha ya dariya yana faɗin, "Ashe kai siriki ne." Mira ya ce, "Allah kuwa, girma ya ƙaru. Ta tashi daga ƙanwa ta dawo daughter, so be careful, in ba haka ba auren ma sai na raba shi." El Mustapha ya dariya yana faɗin, "Rufa min asiri. Matata babba ce, jinin sarauta, kada ka min baƙin ciki." Suka yi dariya lokaci ɗaya kafin su kashe wayar. Jidda ta dube shi tana faɗin, "Kai ma ka ɗauki wannan ɗabi'ar ta uwa ne?" "A'a, amma gaskiya na faɗa, babu wata ɗabi'a ta uwa ne da mutum zai koyi da ita." Ta ce, "Haka ne kam. To zo mu je na nema maka abin da zaka ci. Na san kana jin yunwa a yanzu." "Da girman kujerar ki Jiddatul Musti, duk yadda kika ce haka za a yi." Ya bi bayanta. Yar Mustapha bai bar gidan ba har sai dare, shi ma sai da Jidda ta fara masa ƙorafi kada dare yayi.
Jidda, kurata kike yi? A'a, ni na isa, ba na so ne ka yi dare. Bai yi magana ba, ya tashi ya fito. Da sauri Jidda ta bi bayansa tana kiran sunansa. Ya yi mata banza alamar ya yi fushi. Ya shiga motar sai yana ƙoƙarin tadawa, ta yi saurin shiga motar. Kiɗin ta riƙe tana kallon sa. A hakan kake so mu rabu? Ka je kana fushi da ni? Laifin me nayi? Bai yi magana ba, ta ce, to shikenan, fito mu koma, ka yi ta zama El Mustapha. Ni ba zan hana ba. Idan kuma zan bi ka nema, mu je gida, ka gaya min na je na ɗauko Aira. Ya gina mata kai alamar i ta zo su je ɗin. Har ta juya za ta fita, ya riƙo ta. Jidda sarkin wayo, yanzu fi sabilillah ni kaɗai zan kwana a wannan gida? Allah ya gafarta wa mama. Da na ce yau ka je ka kwanta a bayanta. Barmashi kawai ba tare da ya yi magana ba. Ya sake ta yana faɗin, "Good night, Jidda." Ita ma marmashin ta amma bata fita daga motar ba. Ya kai bakinsa daidai nata ya sumbata. Ya ce, zan kira ki anjima. Bata yi magana ba, ta fito daga motar tana kallon sa cikin marmashi. Tana tsaye a gurin har ya fice. Tana shigowa falo da Maisa ta ce, ke ba kya gajiya da wannan mijin naki? Yinin yau fa duk tare kuka yi shi. Ina ji ma kin manta da twins ɗinki ko? Ko da yake naki mai sauƙi ne akan Gimbiya Afiya. Afiya da ke cin apple ta dubi Jidda tana faɗin, kar ki biye ma wannan matar, ki riƙe mijinki gam. Ni a hakan ma naga kina sake da shi. Jidda murmushi kawai ta zauna. Rumaisa ta ce, Allah Afiya, yarinyar nan babu sauƙi. Ke niki mai shiru haka, cewar Afiya. Tana kallon Rumaisa, idan bata riƙe mijinta ta kula da shi ba, wa kike so ta riƙe? An gaya miki kowa ma irin ki ne? Allah idan kika yi wasa sai na nemo yaya Aliyu mata ta biya aura. Classic baby, hot ones. Kin san irin babes ɗin nan da ke bibiyar sa aiko? Waɗanda za su kula da shi. Rumaisa ta katse tana faɗin, sai me? Kin sani duk macen da zai so yanzu bayana take. Wallahi sai na je na nemo Nabila na dawo da ita a gidan nan. Dama ta fi ki son yaya Maina, kowa ta su tafi shi. Afiya ta jefar da apple ɗin da ke hannun tana kallon Rumaisa. Allah yau sai kin maimaita maganar nan a gaban mai martaba. Ina ji an maki magana akan haɗan da kike da wannan banzar ko? Rumaisa ta ce, ina ruwana, ke waye ce kice zaki haɗa yaya Aliyu da wata babe? Ke ce ba kya so, sai ni kenan? Idan Nabila ce ba kya so sai a canza miki mana wata. Nawa ne kika sani masu son yayana? Amma ke yayan naki in ba ni ba waye ke so? Ni ma dai dan yana dan uwana ne. Afiya ta ƙara ɓata fuska tana faɗin, ƙarya kike wallahi. Yayana ya fi yayanki komai. Ni da aka ma dole ga aurensa? Ai da kin san na fi ajin sama. Banda sarauta ma me kuke da shi? Mulki shi ke tafiyar da komai har da sarautar ma. I see, cewar Rumaisa tana kallanta. Naga mulkin ma a ƙarƙashin sarauta yake, da ke da mulkin duk kuna tafin hannunmu ne. Naku shine ku mana biyayya, don kin san yaya ya fi son sarautar sarki. A kufule Afiya ta janyo wayarta, lambar Mira ta soma kira bayan ta saka handsfree. Bata jima da ringin ba ya ɗauka yana faɗin, da girman kujerarki. Ta turo baki kamar yana kallonta. Ta ce, ni da kai waye mai son wani? Ya ce, ni ne. Ta ce, ni da sarauta wa kake so? Ya ce, Gimbiya. Ta ce, shine wannan yarinyar ke cewa ka fi son sarauta da ni? Wai ba a so na ni ce na liƙe mata? Tunda tana wannan tambayoyin ya saka a ransa ita da Rumaisa ne. Su har yanzu ba su daina wannan faɗan ba. Kusan kullum sai an kira sa a waya an masa wannan tambayar ya fa a ƙirga. Da kira ce, ki ce mata ni ne na liƙe maki, shikenan. Ta yi dariya tana kallon Rumaisar har da mata gwalo. Ta tsinke wayar tana faɗin, kin dai ji da kunnen ki ko? Ya fi so na akan sarauta saboda bai ɗauke ta da muhimmanci ba. Amma yaya ba zai zaɓe ki ba akan mulkin sa. Rumaisa ta taɓe baki tana dalan lambar Aliyu. Gimbiya, kamar kin san ke nake tunani a yanzu. Rumaisa ta yatsa ne fuska tana kallon Afiya. Wannan yarinyar ke maganar ka fi son mulki a kaina. Ya ce, ba dai Afiya ba. Ki gaya mata mijinki ba irin mijinta ba ne da ya fi baiwa sarautarsa muhimmanci akan matarsa. Mijinki ya fi son ki akan mulkinsa. Afiya ta matso tana faɗin, Allah yaya ba gaskiya ba ne. Kana faɗa ne don ta ji daɗi. Rumaisa ta tsinke wayar tana kallon ta. Ki ji ki sanda kina wayar ki na saka bakina ne saboda mai miji da mata suna fira za ki sako bakinki a ciki. Afiya ta ce, ai na ji zai fara maki daɗin baki irin nasu kafin kan naki ya fara girma. Idan har daɗin baki yake mun ke ma shi yaya mai ne ya gaya maki kenan yanzu. Jidda dai sai kallon su take ta rasa gane kansu. Duk suka haɗu sai sun yi faɗa. Tana ƙirga faɗan su na uku kenan bayan ta zo gidan, kuma duk aka yi faɗan sai sun kira mazajensu.